Dangane ga sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, dangane ga arzikinsu da wadatarsu, sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda wato suka yi watsi da kuɗi, ba don ba sa so ba, sai suna ga kamar kuɗi bai cikin buƙatar su ta larura. Idan suka samu ɗan abin da ci su sha, masu zuhudu da gudun duniya da kuma taƙashufi da wara'u, irin su Abu Zar Gifari, ‘yan kaɗan ne a cikin sahabbai masu wannan ra'ayin. Waɗannan shine wanda in aka ba shi kuɗi komai yawansa, in ya ɗauki iya wanda zai ci yawan sha gobe, sai ya sadaukar da ragowar ya ƙarar da su. So da haka ko da ya rasu ma ba komai a jihunsa, ba komai a lalitarsa, ba komai a ɗakinsa. Baya kuma ba kuɗi ne baya samu ba, an riƙe su da ajiye su ne baya yi. Wannan shine wanda ya watsi da dukiya daga cikin sahabbai. Sai wanda kuma iyalwata wa kansa, ya kyautata wa kansa ta hanyar abubuwan da suka halatta, kama Abdullahi dan Umar, yana da katon gida, yana da iyali, yana da bayi, yana da kuyangi, yana da almajirai. Gidansa akwai katuwar tukunya da kullum ake dafa abinci ake ci, kuma duk abin da aka bashi zai ci ya sha, ya yalwata wa kansa, ya kyautata wa matansa da iyalinsa da 'ya'yansa. To wannan su ne waɗanda Allah ya musu arziki kuma aka ga arzikin a jikinsu, kuma sun yalwata wa kansu. Sannan sai kuma wanda shi kuma ya juya kuɗinsa, ya kasuwanci har ya samu ya tumbatsa ya zama buloniya, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Zubair bin Al-Awwam da makamantansu cikin sahabbai waɗanda suka yi kuɗi, suka yi arziki, suka nuna wadata, kuma wasu ma har da gatari aka dinga saran kuɗin da suka bari. Wani ma ya bawa matarsa kowace ta samu alfa alf wa mi'atai alf, 1,200,000 na gwal kowace ta samu a tumunin takaba. In ka ɗauki alfa alf wa mi'atai alf, miliyan 4 kenan da 800,000, sau takwas aka cire musu ɗaya, aka raba musu su kuma kowace ta samu alfa alf wa mi'atai alf. Kuɗi ne mai yawa in zaka buga shi zuwa naira hankali ba zai ɗauka ba, kuma sahabi ne ya wannan kuɗin. Da haka yin kuɗi ba laifi ba ne in za a fitar da haƙƙin Allah kuma a nemi shi ta hanyar da ta dace.